In da can ana zuwa a yaudare mu, in ya ba da kuɗi a riƙe ko a shiga kwana da su ko a sai da ƙuri'unmu ko a yi wani abu. So ina gaya maka wannan da babban murya, Allah shi ne guda, kuma wallahi tallahi wannan karo 2027 idan har za mu samu wani mahaluki da zai zo ya mana ungulu da kan zabo a wannan cikin jihar tamu mai albarka, to wallahi tallahi mu 'ya'yan Atiku Abubakar za mu filla kan mu soya zaɓen kuma mu canye mu ɗauki nasarar mu yi Abuja da ita wurin rantsuwa. Da wannan nake gaya maka, za kuma mu yi wa mutum wankin babban bargo, don mu yanzu ba ƙananan yara ba ne, mun kai matasa, kuma mu za mu ceto jihar mu da kanmu da yardar Ubangiji. Allah ya ba mu dama, babu abin da Allah bai da mu fito kwanmu da kwarkwatan mu a 2027 domin mu canza salon wannan tafiya na sabuwar tafiya. Aƙida ce kuma jihadi ne. Saboda abin da nake ƙara tabbatarwa akan anan kan wannan tafiya shine, in aka ce jihadi to abu ne wanda ana yin shi ne don Allah, ba za ka yi shi ne don ƙashin kanka. Shi babanmu ya faɗa ya ce ba don ƙashin kan shi ke wannan tafiyar ba, don babu abin da Allah bai mishi ba, kama daga arziki, don ban san wani ɗan siyasa da ya arzikinsa a Najeriya ba, na ɗaya kenan, kuma Allah ya bashi wannan arziki. Sannan ban san wani wanda ya haƙurinsa a Najeriya ba, ban san wanda ya dattakonsa a 'yan siyasar Najeriya ba, sannan ban san wani wanda ni zan ɗauka a matsayin jagora ba a siyasar Najeriya gaba ɗaya wanda ya wuce mahaifina Dr. Atiku Abubakar Wazirin a kaf Najeriya. Ban san ɗan siyasa da ya haƙurinsa ba, wanda za a zalunce shi, a ci mutuncin shi, a yi mai duk abin da ya kamata a yi mishi, ya yi magana amma ya shiru bai ce ƙala ba a cikin wannan. Ya tambaye ni wace ce Dr. Aslam. So Dr. Aslam Aliyu, Her Excellency kenan, mace ce tamkar maza, mace ne kamar maza, kuma kaji Hausa sun ce kallabi tsakanin rawunna. Mace ce wadda ita a rayuwarta san bata san yaudara ba, bata san karya alkawari ba. Jihar Zamfara ba mu san wata 'yar siyasa mai amana kuma mai riko da gaskiya wadda duk in ta maka alkawari za ta riƙe maka alkawarinka ba kamar Dr. Aslam Aliyu. Wannan ina gaya mani daga cikin ba da taliya a ce a zaɓi wanda bai dace ba. Mu kiyaye wajen a zo a baka 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba, kana iya kashe su a wuni ka je ka zaɓo kanka abin da za ka shekara 4 kana shan wahala. Ana kashe iyayenmu, ana kashe 'yan uwanmu. Don Allah al'ummar jihar Zamfara, mutanen Najeriya baki ɗaya, mu lura mu gane cewar rayuwar nan fa da kuke gani rayuwa ce take mai karewa.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai sunana Awwal Musa Gusau, wanda aka fi sani da AMG. Wannan shine cikakken sunana, kuma ni cikakken ɗan Gusau ne, haifaffen garin Zamfara.
A wannan sabuwar tafiya da ku a magoya bayan tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuke ta maganar ta, mi wannan sabuwar tafiya take nufi?
So alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai, don ita sabuwar tafiya wasu kalamai ne guda biyu, sabuwa kuma tafiya. So dama duk inda aka ce abu za a kira shi da sabo kuma tafiya, so abu ne wanda ka san dama akwai wani tsoho wanda ake wanda bai daidai ba. To sabuwar tafiya abu ne wanda muke nufi da ƙudurin cewar adalci da kuma ceto, ko in ce jihadi. Jihadi ne ita wannan sabuwar tafiya ta kunsa, domin ƙuduri na ceto al'ummar Najeriya daga cikin ƙangi da suke ciki, kama daga insecurity da ake fama da shi musamman nan jihar Zamfara. Kowa sanin kowa ne al'ummar jihar Zamfara muna cikin ƙalubale na rashin tsaro, wanda muna fatan Allah Ubangiji shi zai mana yayi mana wannan matsaloli na rashin tsaro. Bayan haka, ita sabuwar tafiya ta ƙunshi cewar ta ƙudurta ƙarƙashin jagorancin shi ɗan takararmu, babanmu Dr. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, the unifier and the modifier, ya tabbatar mana cewar ƙudurin nan nasa na ceto Najeriya ne. Mun gani kuma mun tabbatar, tunda babu abun da yake nema ga al'ummar Najeriya face goyon baya domin ya ceto ita Najeriya daga cikin halin take ciki.
Wanda mun san bayan rashin tsaro muna cikin matsaloli na tattalin arziki. Tattalin arzikin Najeriya kullum cikin taɓarɓarewa yake, kayan masarufi suna ƙara hauhawa. So mun rasa gane menene, ina ne matsalar take. Yau al'ummar jihar Zamfara muna cikin damuwa ƙwarai da gaske, na duk inda za a zo abu a ce Zamfara ce a baya, duk inda za a zo abu kuma an zo ana maganar arziki sai a ce Zamfara kuma gaba gaba take wurin arziki. To menene ke faruwa? So abubuwan da suke faruwa shine gaskiya akwai rashin tsari tun daga ita kanta gwamnatin tarayya har ita gwamnati ta ƙasa, wadda tsarin da muke so mu yi na sabuwar tafiya shine in Allah ya ba mu gwamnati, to duk wani ɗan Najeriya da ɗan jihar Zamfara zai gane cewa lalle wannan sabuwar tafiyar manufarta an fara ɗora shi akan turba ta nasara, da kuma kowa zai tabbatar da cewar insha Allahu ba mu za mu kawo tsaro ba, Allah zai kawo tsaro. Ba mu alfahari da muna iya kawo tsaro, amma dai abin da muke tabbatarwa da mutane shine kullum ɗan adam Allah yana bashi baiwa, kuma Dr. Atiku Abubakar babanmu yana da wannan baiwa da Allah ya bashi ta gano matsalolin abubuwa ko na al'umma da kuma gano yadda zai maganin su. Tunda ya yi daga 1999 zuwa 2027 ya yi mataimakin shugaban ƙasa, wanda sanin kowa ne a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, ya tabbatar da cewar irin performance da ya yi ba a ma taɓa mataimakin shugaban ƙasa da yake da ƙarfi da iko da kuma wanda yake da tausayi na talakawa kamar Dr. Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ba. Dalilin da yasa muke ce mishi da unifier, mutum ne wanda kowa ya san lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa gwamnoni kacokam nashi ne. To duk ko kaga ana maka biyayya, to kana da adalci. Bayan gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisu da kowa yana masa biyayya, yana ma kuma mai gidansa biyayya, Olusegun Obasanjo. Da wannan nake ƙara wa al'ummar jihar Zamfara musamman cewa wannan sabuwar tafiya da kuke gani, mu nan reshen jihar Zamfara ne. A matsayina na coordinator na Northwest under New Media and Digital Communication Forum, PAA, is President Atiku Abubakar, ƙarƙashin jagorancin Dr. Aslam Aliyu, Gimbiyar Ƙauren Namoda. Kuma wannan sabuwar tafiya kacokan muna yin ta ne ƙarƙashinta, kuma ni na tabbatar da cewar wannan tafiya tafiya ce wadda insha Allahu al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya ba za a dana sanin ta ba. Wassalamu alaikum.
A lokacin da kuka samu ganawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, mafi aksarin ku gaba ɗayan ku matasa ne. Haka zalika kuma cikin matasan akwai wata shahararren 'yar siyasa a jihar Zamfara, wato Dr. Asalam. Wace ce Dr. Asalam?
So alhamdulillah, zan ma gyara ka ce Her Excellency Dr. Aslam Aliyu, Gimbiyar Ƙauren Namoda, kuma gimbiyar fafatukar neman zaɓen Dr. Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ta zaman shi shugaban ƙasa 2027 da ikon Allah. A wannan nake so ɗan ƙara bayani domin in tabbatar muku, tun da ka tambaye ni na wace ce Dr. Aslam. Zan fara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuma wannan dama da ya bamu a kan wannan bagire. Don na daɗe ina jiran wannan tambaya daga wani ɗan media ya tambaye ni wace ce Dr. Aslam. So Dr. Aslam Aliyu, Her Excellency kenan. Mace ce tamkar maza, mace ne kamar maza. Kuma kaji Hausa sun ce kallabi tsakanin rawunna. Mace ce wadda ita a rayuwarta san bata san yaudara ba, bata san karya alkawari ba, bata san cin amana ba. Saboda ni nan da kake gani shaida ne, tunda na yi mu'amala kala-kala da ita, fara daga kasuwanci har abin da ya kai mu'amala ta siyasa, yaudara ba taɓa shiga tsakanina da ita ba. Mun koyi hudda ba iyaka, don ban san adadin iya huddar da muka da ita ba ta shafi manyan kuɗaɗe, amma ba taɓa saba min alkawari ba ko da rana ɗaya. Sannan ba mu taɓa yin wata amana ba wanda zan ce gashi na kama ta da cin amana. So wannan hakikanin gaskiya abar koyi ce, abar bi ce, kuma ya kamata duk wani ɗan siyasa a nan jihar Zamfara da ya yi koyi da wannan baiwar Allah, saboda ita Dr. Aslam, amana da take da shi da alkawarin take da shi da kuma ƙudurinta na ganin tana son ta tabbatar da muhimmancin zaɓen shi Dr. Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a Najeriya. So shi ne ku sani soyayya ce fa Allah ya kulla tsakanin shi da ita, soyayya ta ganin cewar shi jajirtaccen mutum ne wanda yake son ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewar yana da ƙudiri na taimako, tunda yana da 'ya'ya da ya haifa, kuma 'ya'yan Najeriya duka 'ya'yansa ne. Ya kai shekaru masu albarka wanda yanzu baya son ya bar baya da ƙura, tunda Allah ya ba shi capacity. Capacity nan da kaji ana cewa, mu can muka nemo wannan kalma.
Har ita uwar ɗaki na Dr. Aslam Aliyu, kaji ana kiranta Mama Mai Capacity. So wannan suna ta samo ne daga gidan Baba Atiku, saboda yana da capacity kuma yana da yara masu capacity. Mu kanmu nan da kake gani muna da capacity. To amma dai shi capacity hawa-hawa ne. Akwai capacity ƙarami, akwai medium, akwai babba. So muna a dukkan jihar Zamfara ba mu san wata 'yar siyasa mai amana kuma mai riko da gaskiya wadda duk in ta maka alkawari za ta riƙe maka alkawarinka ba kamar Dr. Aslam Aliyu. Wannan ina gaya ma ne daga cikin zuciyata, ba wai ina gaya ma ba ne wai son rai ko wani abu, don ni na yi wannan hudodi da ita ban san iyaka ba. Wannan shine a taƙaice bayanan da nake son maka bayani game da ita, wanda inda akwai lokaci kusan bayanan suna da yawa fiye da haka.
To, la'akari da ƙwarewarka wajen siyasa da kuma muhimmin rawar da kake taka wajen kawo ci gaba ga siyasa a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Shin muna so mu ji, shin ko kana da ƙudurin takara a nan gaba?
To, masha Allah. To, ka san shi ƙuduri na takara ga yanzu dai zan ce maka babu, amma dai ba mu san abin da Allah zai yi ba a nan gaba. Saboda ita rayuwa ka san har ko da yaushe ni dai ina da irin tarbiyya musamman ta gidan mahaifina Dr. Alhaji Atiku Abubakar, tunda mahaifina ne a siyasa. Ya haife ni kuma yana koya min ɗabi'u masu kyau, yana koya min haƙuri, don kowa ya san cewar a kaf Najeriya ban san ɗan siyasa da ya haƙurinsa ba, wanda za a zalunce shi, a ci mutuncin shi, a yi mai duk abin da ya kamata a yi mishi, ya yi magana amma ya shiru bai ce ƙala ba a cikin wannan lamari. So wannan haƙuri na shi ni ina koyi da shi a matsayin shi na mahaifina, sannan ina koyi da halayen 'yar shi Dr. Aslam, Her Excellency Dr. Aslam Aliyu akan wannan halaye da suke masu kyau. Ita magana takara da kai sai dai mu bari ne ta display kanta, ma'ana yanayi shi zai ba da, saboda akwai zan dan narrating wani dan misali gare ka. Lokacin ina makaranta, shi irin wannan abu za a zo a same ka a ce ka cancanta ka fito kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. So alhamdulillah, irin wannan abun ya zo duba da irin taimakon da kake yi ga al'umma da kuma dan almajirancin da kai na rayuwa game da Arabic da boko, mun dan yi zurfi a ciki kaɗan. Ka san shi ilimi abu ne wanda ko duk yanda ka yi shi to dole almajiri kake a ciki. So alhamdulillahi, wannan sai a shigo domin a taimaki al'umma, ba wai don za ka shigo ne don wata manufa ba ko don ka samu ɗaukaka, tunda ɗaukaka Allah ke ba da ita. Ko yanzu a ɗaukakar da Allah ya ba mu, mun gode Allah, tunda Allah ya ce da kanshi narfa'u darajatin man nasha. So babu wata ɗaukaka wadda ta wuce ta Ubangiji. So duk inda muka je Allah yana taimakon mu, zaka ga sai ka gan mu gaba gaba, in ba mu ba ne na ɗaya zaka ga mu ne na biyu. So kama da ita uwar ɗaki na haka take, haka Allah ya mata baiwarta, ni ma haka Allah ya mini baiwata. Yana da wuya in je wurin wani taro ko wurin ko makaranta ko wurin wata harkar siyasa kaga ban zama figure ba a wurin wanda za a ce lalle wani kayi wani kwazo ko hazaƙa akan wannan tafiya. To shine dalilin da yasa kaga wannan tafiya ka cokan muna yin ta ne yanzu. Abinda babban gurin mu shine Dr. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya zama shugaban ƙasanmu na 2027 insha Allah, don Allah shi ke bayarwa. Ka san in baka manta ba, Allah ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. So wannan aya kawai ya kamata ya zama shaida akan cewar idan lokacinka yayi to kai tsaye lokacinka yayi, ba wani zai ɗauka ya baka ba, Allah shi zai ɗauka ya baka. Na'am.
A ganin cewa wannan sabuwar tafiya ce kun ka bullo da ita, duk da shi jagoran tafiyar ba sabo ba ne ga al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara na su rungumi wannan sabuwar tafiya da kuma ita wannan tafiya taku ta Top 10?
So alhamdulillahi ala kulli hal. Da farko dai ina kira da babban murya ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, da karkara, binni da ƙauyuka. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, wannan sabuwar tafiya tafiya ce wadda take ta hannun dama, tafiya ce wadda take wadda akwai Allah a cikinta, tafiya ce wadda aka gina ta akan turbar Khadimul Islam Dr. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Kuma wannan tafiya da nake kiran ku a kai da ku zo ku yi ta, tafiya ce wadda ta canza daga sauran tafiye-tafiye da aka yi baya, wadda idan kun duba za ku ga shi da kanshi ya faɗa, shi baban nawa mahaifina ya ce 2027 this time around is not a business as usual. So in da can ana zuwa a yaudare mu, In ya ba da kuɗi a riƙe ko a shiga kwana da su ko a sai da ƙuri'unmu ko a yi wani abu. So ina gaya maka wannan da babban murya, Allah shi ne guda, kuma wallahi tallahi wannan karo 2027 idan har za mu samu wani mahaluki da zai zo ya mana ungulu da kan zabo a wannan cikin jihar tamu mai albarka, to wallahi tallahi mu 'ya'yan Atiku Abubakar za mu filla kan mu soya zaɓen kuma mu canye mu ɗauki nasarar mu yi Abuja da ita wurin rantsuwa. Da wannan nake gaya maka, za kuma mu yi wa mutum wankin babban bargo, don mu yanzu ba ƙananan yara ba ne, mun kai matasa, kuma mu za mu ceto jihar mu da kanmu da yardar Ubangiji. Allah ya ba mu dama, babu abin da Allah bai mana ba. Allah in baka hankali, ya baka harkayi, ya baka ilimi, to ya gama maka komai. Ya rage gare ka kai tunanin da za ka yi ka fidda kanka, iya ruwa fidda kai. So a ƙarƙashin wannan nake tabbatar maka da cewa ita wannan rayuwa tamu ta jihar Zamfara ba rayuwa bace wadda sai an tsaya an yi dogon bayani a kanta. Rayuwa ce wadda ya kamata kowa ya waye, idon kowa ya buɗe. Ku gane cewar siyasa demokradiyya ake yi, ba wurin tsoro ba ne. Demokradiyya tana nufin 'yanci. 'Yanci kuma a rayuwa, idan an ce kana da 'yanci, to ka fito kai bayani akan 'yancinka. Ba na zo wajen nan domin in zagi wani ba ko in soki wani, amma abun yana mun ciwo ne, ina fitar da expression na cikin cikina ne. Abin da ke cikin cikina nake fitarwa na ganin ukuba da wannan jiha take ciki, wanda ya kamata mu matasan jihar Zamfara, mazanmu da matanmu, da mu fito kwanmu da kwarkwatanmu a 2027 domin mu canza salon wannan tafiya na sabuwar tafiya. Aƙida ce kuma jihadi ne. Saboda abin da nake ƙara tabbatarwa akan anan kan wannan tafiya shine, in aka ce jihadi, to abu ne wanda ana yin shi ne don Allah, ba za ka yi shi ne don ƙashin kanka. Shi babanmu ya faɗa, ya ce ba don ƙashin kan shi ke wannan tafiyar ba, don babu abin da Allah bai mishi ba, kama daga arziki, don ban san wani ɗan siyasa da ya arzikinsa a Najeriya ba, na ɗaya kenan, kuma Allah ya bashi wannan arziki. Sannan ban san wani wanda ya haƙurinsa a Najeriya ba, ban san wanda ya dattakonsa a 'yan siyasar Najeriya ba, sannan ban san wani wanda ni zan ɗauka a matsayin jagora ba a siyasar Najeriya gaba ɗaya wanda ya wuce mahaifina Dr. Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, the unifier and the modifier. So da wannan nake ƙara tabbatar maka da cewa al'ummar jihar Zamfara mun waye da yawa. Inda ba mu da ilimi, yanzu mun nemi ilimi. Inda ba mu da wayo, yanzu mun yi wayo. Yanzu babu ƙauye a Zamfara. Shi yasa aka shigo aka so a tagayyara mu ta hanyar rashin tsaro. To ba za mu yarda da wannan ba. Da yardar Ubangiji da ikon Allah, Allah kai ne mai ba da iko kuma kai ne mai iko. Allah Ubangiji ka ba wa Dr. Atiku Abubakar ikon cin nasarar zaɓe a 2027 da yardar Ubangiji. So bayan haka ina son in yi conclusion game da wannan tafiya gaba ɗaya, domin na san kusan wannan jawabi da nake yi kusan duk duniya za ta gani a ƙarƙashin wannan inuwa mai albarka ta tafiyar shi New Medium and Digital Communication Forum, PPA, a matsayina na Northwest Coordinator kuma chairman na Top 10. Ita Top 10 wata ƙungiya ce wadda muka assasa reshen arewacin Najeriya baki ɗaya, kama daga Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, Sokoto, Zamfara and Kebbi State respectively. So wannan ƙungiya ta Top 10, kusan kowace jiha akwai wakilanta, wanda ni ke jagorancin wannan ƙungiya. Kuma mun daɗe muna asasa wannan ƙungiya, amma ban fitar da manufarta ba sai da muka rubuta wa mahaifinmu ya sa mana hannu kuma ya yarda da mu je mu yi wannan tafiya domin wayar da kan al'umma da kuma fito da wanda suke cikin duhu su ga haske. Don idan kowa ya fito ya ga haske, to insha Allahu Najeriya za mu kai ta inda ba a yi tunanin ta kai ba da yardar Ubangiji. So wannan ƙungiya ta Top 10 sanannen ƙungiya ce, tunda kun ji shi kanshi mahaifin namu ya ambace ta a jawabin shi. Ƙungiya ce mai matuƙar muhimmanci gare shi. Sannan kuma ina son kowa ya san da cewar dan Top 10 ne a jihar Zamfara. Dan Top 10 ƙungiya ce wadda ba ta da iyakan membobi, ƙungiya ce ta ceto al'umma daga cikin kangin da suka ciki. Sannan ita wannan ƙungiya ta fito ne ƙarƙashin jagorancin Her Excellency Dr. Aslam Aliyu, gimbiyar Ƙauran Namoda kuma gimbiyar fafatakan neman nasarar cin zaɓen Dr. Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. So alhamdulillahi, wannan ƙarin bayan da nake yi.
Duk ina yin shi domin kowa ya zama ya gamsu, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba wa kowa fahimta ingantacciya akan wannan jawabi nawa. Inda na yi kurakurai, Ubangiji Allah ya yafe mini, kuma ina muku kuskure ku yafe mini. Inda kuma ne daidai, Ubangiji Allah ya bani ladan hakan, kuma Ubangiji Allah ya ƙara buɗe mana basira wurin taimakon al'umma. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe mana ayyukan alkhairi, tunda kowa ya san cewar cikin wannan jiha ita Her Excellency dole in yi koyi da ita. Ta zo sallah da ta wuce, sallah babba, ta yi hidimomi na alkhairi wanda ni a jihar nan ban san wanda ya yi haka ba a bayyane ni a idona. Ni da kaina na raba kuɗaɗe ban san adadin su ba, wanda za ta bani ta ce a ba wa'yancan, a ba wancan ƙungiya, a ba wancan group, a ba wa'yancan masu unguwanni, a ba wa'yannan. Mun raba raguna sama da 500, an raba shanu sama da 200, an raba ɗimbin kuɗaɗe, an raba atamfofi, an raba shaddodi. Ban san, in fact har da naira ta ƙare dala aka ɗauko ana rabawa. To kaga wannan mata, magana capacity, to ni da gaskiya kusan in ce ban ma taɓa ganin wani ɗan siyasa a jihar Zamfara ba wanda ya baza capacity kamar wannan mata wadda ake renawa, kuma yanzu Allah ya ɗaukaka ta. Duk wani wanda ke mata gani gani yanzu, to Ubangiji Allah ya mai da ita gaban shi, wanda sai dai shi dama bin daga bin Allah. Menene bin mai da ita gaban shi? Abinda mutum yake zuwa yi wa al'umma, shi al'umma suke gani kuma shi za su faɗa. Ni dai alhaƙiƙanin gaskiya ina wannan magana ne da kakkausan murya. Wallahi tallahi tsakanina da Allah nake Dr. Baba Atiku, kuma tsakanina da Allah nake bin ita Dr. Aslam Aliyu, Her Excellency. Abu ne wanda ni na san wani irin qualities na gani a jikinta na ganin cewa ta zama ingantacciyar mutum a rayuwa. Don kullum ni abin da na tsana shine, kuma yana ɗaya daga cikin qualities ɗina shine mutum ya zama mai haƙuri, mutum ya zama mai amana, mutum ya zama mai alƙawari. So na abubuwan guda uku in ka zama kana da su, to ni ka gama mun komai. Zan je zan yi mu'amala da kai, kuma duk inda ya kamata in baka support zan baka support. So da wannan nake ƙara jaddadawa mutanen jihar Zamfara da cewa don Allah, don Allah mu yi kiyaye wajen ba da taliya a ce a zaɓi wanda bai dace ba. Mu kiyaye wajen a zo a baka 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba, kana iya kashe su a wuni, ka je ka zaɓo kanka abin da za ka shekara 4 kana shan wahala. Ana kashe iyayenmu, ana kashe 'yan uwanmu. Don Allah al'ummar jihar Zamfara, mutanen Najeriya baki ɗaya, mu lura mu gane cewar rayuwar nan fa da kuke gani rayuwa ce take mai karewa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.